Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran duniyar a gaba ta biyu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin cafkewa da kuma hukunta masu hannu a kisan masallata a karamar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Za ku ji cewar Najeriya za ta samu sama da naira miliyan 300,000 duk shekara a fannin noman dabino. Hukumar NDLEA mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta tarayyar Najeriya ta ce ta kama wani matashi da tabar wiwi da nauyin ta ya kai kilogram 9 wadda ta kai darajar naira miliyan 10. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar uwar gidan shugaban ƙasar Turkiya Emine Erdogan ta buƙaci uwar gidan shugaban ƙasar Amurka wato Melania Trump da ta tausayawa yaran da ke Gaza. Kanin labaran kenan, yanzu kuma bar mu je ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin cafkewa da kuma hukunta masu hannu a kisan da aka yi wa wasu masallata a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. A cikin sanarwar da ya fitar a ranar Juma'a, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Alhaji Muhammad Idris ya bayyana wannan harin da a matsayin harin rashin imani da ta'addanci, tare da jaddada cewa dai ba zai huce ba sai an hukunta waɗanda ke da hannu a wannan harin. Ministan ya ce jami'an tsaro suna kan bin sawun 'yan ta'addan tare da tabbatar da cewa dai ba za a bar wata kafa ta ci gaba da faruwa ba tare da an hukunta waɗanda suka aikata wannan laifin ba. Ya kara da cewa dai gwamnati tana tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa adalci zai kasance cikin gaggawa kuma za a ɗauki matakan da suka dace. Haka kuma ya bayyana cewa dai ba za a taɓa bari irin waɗannan ayyukan ta'addanci su ci gaba da faruwa a Najeriya ba. Ministan, wanda ya ce duk masu zubar da jini ba za su taɓa samun mafaka a Najeriya ba, ya kuma jaddada nasarorin da ake samu a 'yan kwanakin bayan nan a yaƙin da ta'addanci, inda ya bayyana cewa dai cibiyar yaƙi da ta'addanci ta ƙasa ta cafke manyan 'yan ta'adda. Tunan kuma wani ƙwararren ɗan jarida a Najeriya ya yi gargaɗi kan makomar al'ummar tarayyar Najeriya, musamman a lokacin zaɓen 2027. Ƙwararren ɗan jarida a tarayyar Najeriya Muhammad Awal Suleiman ne ya bayyana haka, inda ya yi gargaɗin cewa ya kamata al'umma da su gane ba tare da ganin cewar suna karɓar na goro yayin da 'yan siyasa ke raba musu kuɗi ba. Muhammad Awal ya bayyana hakan ne dai biyo bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya kaɗaɗe shafukan sada zumunta, inda yake nuni da cewa dai wani ɗan siyasa ya rabawa wasu 'yan bangar siyasa wasu kuɗaɗe, wanda ya bayyana cewa dai hakan zai iya haifar da matsala musamman a zaɓen shekarar 2027. Ga dai ƙarin bayani daga bakin shi.
Duk inda aka ce mutum ya wuce ɗaya, ya kai 10, ya kai 20, har ya kai 25, a zuwa baku abu kuɗin da bai haura 50,000 ba, har ku zo kuna harigido kuna hayagaga a kai. To ya nuna cewa babu makoma kyakkyawa gare su, wanda kuma idan ba a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki ba, wallahi za a rasa waɗanda za su iya fitowa su faɗa wa duniya gaskiya, kuma za a rasa waɗanda za su fito su zaɓi mutane saboda cancantar su, za a rasa waɗanda za su fito a matsayinsu na 'yan adam su ce ga haƙƙinmu da ke wurinka ka ba mu, ko kuma ya cancanci ka ba mu haƙƙinmu da ke hannunka. Wannan ita ce gaskiya. Kuma yadda ake ta magana na cewa ana so a yaƙi cin hanci da rashawa, ba wani abu ya kawo mana faɗan daba, ya kawo mana rashin tsaro ba sai cin hanci da rashawa. Kana da matasa miliyoyi ba su da abin yi, in ka zo ka watsa musu tsaba sun zama kamar kaji, sai su bi suna ta caka. Yanzu waɗannan da ka gani kake magana, in aka yi wasa a cikin abin da za su raba, tunda kana magana mutum 25 akan naira 50,000, ka kusan kowa naira 2,000 kenan, bata ishe shi ya sai ƙwaya ba, amma kaga suna faɗa a kai. Saboda haka an zama ba 'yan adam ba. Kuma dama abin da ya bambanta ɗan adam da dabba ai hankali ne. To daga lokacin da aka ce mutum ya rasa tunaninsa, ya rasa hankalin shi, zai je yana faɗa akan kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Wannan kuɗin bai ishi wannan ɗan siyasa ya sha ruwa ba. Ruwa wannan na gora da zaka siya 250 ko 300 ka sha, shi wannan kuɗin bai ishe shi ya sai ruwa ba. In dai ba a samu canji ba, duk abin da ake ganin cewa ya faru a baya, to wallahi so mun taɓa ne. Dan in dai a yanzu za a iya sayan mutum 50 a mutum 25 a kan naira 50,000, to in aka je lokacin zaɓen kaga wuya ta ƙara wuya kenan, sai a sai mutum 50 da 50,000, kowa 1,000 ɗaya. Tunda a wancan kara ai akwai waɗanda aka riƙa ba taliya da sabulu, kuma a wancan lokacin taliya da sabulun ba su kai 1,000 ba, kuma aka yi zaɓen.
Wanda ya nuna maka cewa waɗancan mutanen da suka yi wannan zaɓen aka ba su kuɗi su ne dai kuma za su ƙara maimaitawa. Mafita shine a tashi tsaye, gwamnatoci waɗanda suke da hankali suke buƙatar a samar da Najeriya da Arewa mai inganci su tashi su wayar da kan mutane. Wallahi wannan abun ba zai taimake mu ba. 'Yan siyasa su yi haƙuri su daina raba kuɗi. Ka daina ba wa mutane kifi, ka ba su, ka koyar da su yadda za a yi su samu kifi.
Canan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa dai tana sa ran samun sama da naira miliyan 300,000 duk shekara a fannin noman dabino. Ta ayyana wannan ƙudurin nata ne dai biyo bayan raba irin dabino na kimanin naira miliyan 5 domin shukawa a shekarar 2025. Darakta janar na hukumar kula da al'amuran da suka shafi wato itatuwan shukawa ta ƙasar, Alhaji Sale Abubakar, ya bayyana hakan a yayin ƙaddamar da wani aikin shuka da hukumar ta gudanar a ƙauyen wato Mai Lari da ke ƙaramar hukumar Yusufari a jihar Yobe. A cewar sa dai gwamnatin tarayyar Najeriya na sa ran irin dabinon miliyan 5 zai samar da dabino kimanin kilogiram wato kilo miliyan 500. Alhaji Sale Abubakar ya ce dai za a raba irin dabinon ne a sauran jihohi 11 da aka fi yin nomansa, musamman domin a ƙara haɓaka nomansa a irin waɗannan jihohi. Ya ƙara da cewa dai kowane irin dabino ɗaya a kasuwa zai iya samar da aƙalla kilo 100 a kuɗinsa, wanda ya kai kimanin naira miliyan 1, wanda kuma a duk shekara kowannensa za a iya yin nomansa sau biyu, kamar yadda ya bayyana. Canan kuma yayin da ake ci gaba da fama da matsin rayuwa da taɓarɓarewar tattalin arziki a Najeriya, har yanzu ana samun mutane da ke tsintar kayayyakin al'umma suna mayar musu. Wannan na zuwa ne da yayin da wani matuƙin babur mai kafa uku wanda aka fi sani da adaidaita sahu ya tsinci wasu kayayyaki da aka manta su a cikin adaidaita sahunsa a jihar Kano. Ga dai ci gaban wannan rahoton.
Halin mantuwa da zancen zuci da kuma damuwa a mafi yawan lokuta ne ke sanya matafiya mantawa da kayayyakinsu a abin hawa, wanda hakan ke baiwa wasu direbobin damar ganin cewa sun samu ganima. Sai dai duk da halin matsin rayuwa da al'ummar Najeriya ke ciki a yanzu, akwai direbobin da ke mayarwa da mutane kayansu. Wannan kuwa na zuwa ne yayin da wani direban babur mai kafa uku a jihar Kano, Kamalu Hussein, ya bayyana cikiyar wasu kaya da ya ce an manta su a cikin babur ɗinsa.
Jiya da daddare na je Kurna, na je kuma Brigade. Jiya da daddare na je Dakata. Eh, na tashi daga aiki ne a daidai sahu, na tsinci kaya a cikin boot ɗin babur ɗina. Hijabai ne da takalmi da labulaye da kayan sawa. Kawai Allah ya kawo mai su a ba su kayan su.
Yanzu ni da a iya gani na a ce ni ma kamar ni ma misali, da a iya gani na a ce ni ma irin ɗan ƙwacen nan ne ma ba za a hau mashin ɗina ba. Amma ni normal sana'a ta nake tsayawa nake yi tsakanina da Allah. Gaskiya ya yi adalci, ni kaina ya burge ni. Saboda ni ma hakan ta taɓa faruwa da ni, na zo an manta min da kaya a babur ɗina, na je na maiwa da mai shi.
Shi kuwa a nasa ɓangaren Mas'ud Salisu ya bayyana irin ƙalubalen da ya taɓa fuskanta yayin da ya mayar da wasu kaya da aka manta a babur ɗinsa.
Ni ta faru da ni har wajen sau uku ma, kuma duk na mayar. Dan akwai wacce mara na mayan mara na sa hannu na ɗauko jaka, ana yi na ɗauko waya a cikin jakarta take magana cewar na caje mata kaya. Da na je mayan mata na ce ta duba in ta ga abin da babu a biya ta. Suka ɗauko 1,000 suna ban, na gaya musu ni ba 1,000 ba ce a gabana, amma abin ya ci min rai 100%. Masu adaidaita sahu, mu dai wannan sana'a ce tamu, kuma mun ɗauke ta a sana'a mai muhimmanci. Don haka duk abin da ka ɗauke shi da muhimmanci zai ɗauke ka da muhimmanci a rayuwa. Don haka a tabbatar dai da haƙƙin wani ba shi da amfani a tattare da wanda ba naka ba. In mutum ya manta ka mayan mai, in kuma har ka tabbatar mutum mugu ne ko irin 'yan ƙwacen wayoyin nan ko waye, mu akwai wa'anna in suka tare ka kana gane su, kar ka haɗa su da fasinja na gari. Ko da mutum shi bai sani ba ya ce tsaya ka ɗau fasinja, ka ce mai a'a. Kawai sabida kai akwai yanayin, akwai wajen da in ka shiga ko da ka ɗauko mutum na gari, wani zai tare ka, kai ka san ba na gari ba ne, shi na cikin mashin ɗin shi bai san abin da yake faruwa ba, saboda kai aikin ka ne yau da gobe ka goge a ciki.
Sau da yawa dai wasu mutane na yi wa matuƙa baburan a daidaita sahu kallon marasa tarbiyya da gaskiya, duba da yadda ake yawan samun ɓata gari a cikin wannan sana'ar, ko da dai masu salon magana na cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Tunan kuma ana yawan zargin cewa dai Mata masu juna biyu ba sa samun kulawar da ta kamata daga wajen mazajensu a wannan lokaci, musamman a tarayyar Najeriya. Wannan ta sanya dai gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya yi bincike domin gano gaskiyar lamarin, inda al'umma a tarayyar Najeriya da ke bayyana mabambantan ra'ayoyi dangane da wannan batu. Ga dai ci gaban wannan bayanan.
Ra'ayina shine gaskiya ba kowane maza ɗaya, su maza daban-daban ne, ko ba haka ba? Wani zai kula da matarsa fiye da baki so, ko ba haka ba? Ana cewa mata ta samu juna biyu, wani zai ɗauki nauyinta komai da komai, ya tsaya ya kula da ita bil haƙƙi da gaskiya, ko ba haka ba? Haka an sauke wannan ɗan da yake cikin cikinta. Eh to, wannan kuma ka san ita zuciya iri-iri ce, ko ba haka ba? Wani zuciyar shi tana kusa, wani zuciyar shi tana nesa, ko ba haka ba? Akwai wanda ma shi matar shi in ta haihu ma ba zai ci abinci ba, wata ƙunshi ma ta yi ba zai ci abin hannunta ba, ko ba haka ba? Duk wannan dalili na haka, ko ba haka ba? Zuciya ce kuma wannan, ko ba haka?
Gaskiya abubuwan da ya kamata a ce, ko kuma in ce kafin dai zan miki magana da abubuwan da ya kamata a ce namiji ya kula da matarsa lokacin da ta samu juna biyu. Daga ɓangaren cima, ɓangaren kulawa, ɓangaren irin in ta harzuƙa, tunda akwai mace in tana da ciki akwai irin abin da ake cewa za ki same ta tana da saurin fushi. Abu ƙalilan zai iya sa ta ta fusata. To in ka ga irin wannan, a matsayinka na ɗa namiji ka yi haƙuri. Sannan ta ɓangaren abubuwan da ya kamata su ci, ita mai ciki ba komai take ci ba. Sannan kuma ba wai kowanne abinci ko in ka sa ta aiki ta ƙi yi ko kuma ka zo ka dinga, a'a, akwai irin abubuwan da ya kamata a ce kana siya mata tana ci wanda zai ba ta kulawa cikin jikinta da kuma ɗan da yake cikin cikinta.
A nan kuma, a halin da ake ciki, da yawa daga cikin al'umma ba sa kame kansu a lokacin zaman makoki. A maimakon su riƙa yin abin da ya kai su, sai su rinƙa yin wasu halaye da suka saɓawa zaman makokin kamar yadda aka saba gudanarwa bisa al'ada. Gidan talabijin da rediyo na Muhasa ya yi nazari a kan wannan batu, inda abokiyar aikinmu Zainab Ibrahim Bagwanje ta haɗa mana rahoto.
Wannan mummunar ta'adar ta fakewa da zaman makoki wajen bin diddigin mamaci da abin da ya mallaka da yadda za a raba shi da makomar iyalansa abu ne da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya, duba da cewa ba wannan iyalan mamacin suke buƙata ba. Akan haka ne muka ji ta bakin wasu mutane dangane da yadda suke kallon wannan al'amarin.
Eh, gaskiya wannan ba abu ne wanda ya kamata ba, kuma ba abu ne mai kyau ba ko da a cikin addini. Mafi yawa mutane masu irin wannan zaman ma za su ka duk wanda yake ba su da abin yi, duk wanda yake da abin yi mafi yawa in dai ba wai abin da ya shafe shi mutuwar ba shafarsa dai sosai ba, in ya zo ya gaisuwa zai tashi ya tafi harkarsa. Amma wanda kuma da ɗan sauƙin abin yin zai iya zama a gun ai ta hira, mai bi a kawo na safe, a kawo na rana, har zuwa na dare, sai a rufe kuma sai Allah ya kai mu gobe.
Eh to, gaskiya dai wannan abun da yake jawowa idan an yi rasuwa mutane su zo su dinga zama suna faɗin abin da bai dace ba game da mamaci ko abin da ya mutu ya bari. Na ɗauka abun nan kamar abu na rashin ilimi da rashin wayewa. Saɓanin zamantakewar iyayenmu na da, za ki ga ana zama ne na mutuntakar juna, maƙoci ya zama kamar ɗan uwan maƙoci. Amma yanzu mutum sai ya ciwo ma wani har ya gama ciwon ba tare da an taimake shi ba, sai kuma bayan ya mutu a zo ana tsegumi, faɗi wannan faɗi wancan, lokacin kuma da yake cikin halin ha'ula'i aka rasa wanda zai taimaka mai zuwa ga asibiti ko zuwa dai ga iyalan shi da sauransu. Sai kuma bayan ya mutu ɗan abin da ya mutu ya bari, ki ga mutane an zo an zauna, maimakon a bar iyalin shi wannan abin su ɗan wannan ɗinsa ya zo ya zama abun nan shi ake fitowa da shi ana ci a ƙofar gida.
Daga ɓangaren addinin Musulunci kuma mun ji ta bakin Malam Fuad Yushuwa Adam dangane da hakan.
Mutane sun gafala da sanin cewar mutuwa izina ce, wa'azi ce, kuma mai yanke masoyi da masoyi ne, mai tuna maka daga ina ka fito kuma ina za ka je. Yanzu ga farkonka, ka san farkonka, amma ƙarshenka baka san me zai zo ba. Wannan mutuwa tana tuna maka wannan. Amma yawancin mutane sun ɗauki mutuwa a matsayin wasa. Lokacin da wani gidan aka mutu, ka je gidan makoki, a maimakon ka je ka yi abin da ya kamata ka yi, sai ka canza, sai ka ɗauki salon da zai je jefa ka bala'i, ya jefa ka musiba, ya jefa ka ga fushin Ubangiji. Abin da nake nufi a nan shine, ka je yin ta'aziyya ko ka je jana'iza, amma ka buge da cin naman mutane, ka buge da annamimanci, ka buge da gulma, ka buge da aibata matan mutane, ka buge da shi kansa mamacin da aibata shi. Za a je ana maganganun da kai ka sani in kai za ka mutu a zo ana wannan maganganu a kanka ba za ka so ana ai ba.
Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Anan kuma hukumar NDLEA mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi a tarayyar Najeriya ta ce ta kama wani matashi mai suna Umar Adamu Umar ɗauke da tabar wiwi mai nauyin kilogram 9 da ta kai darajar naira miliyan 10. Wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Asabar ɗin nan ta ce dakarunta sun kama matashin mai shekaru 25 a jihar Kano, da wato wanda ta ƙara da cewa dai an kama shi ne dai a babbar hanyar Kano zuwa Zaria, yana mai shirin safarar ƙunshi akalla 19 na tabar daga Kano zuwa jihar Lagos. Mai magana da yawun NDLEA Sadiq Mahmud wato Mai Gatari ya ce matashin dai ya amsa cewa yana safarar miyagun ƙwayoyin ne, kuma da ma hukumar da ta kama shi ko kuma ta kama shi sau biyu. Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya sauraron labaranmu da ma sauran shirye-shiryenmu ta intanet a www.muhasatvr.ng ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store. Kana kuma za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da Instagram da X @Muhasa. A dakace mu. To daga ƙasashen ƙetare kuwa, wani matashi ɗan shekaru 43 da ake zargi ɗan ƙasar Indiya ne mai suna Sumit Sood, wanda aka kama bisa zargin satar wasu ɗalibai guda uku na makarantar Bishop Cotton School da ke gundumar Shimla, da farko ya yi ƙoƙarin wato dora wannan laifin a kan wasu ƙungiyar asiri ta tarayyar Najeriya. A cewar jaridar The Indian Express, 'yan sandan dai sun ce bayan sun sace ɗaliban, Sood ya kira iyayensu a waya, yana mai nuni da cewa dai guggun 'yan Najeriya ne suka tilasta shi ya yi wato ko kuma ya nemi kuɗin fansa. An yi zargin cewa dai ya bada umarnin a biya kuɗin fansa ne a cikin wato Bitcoin, kuma ya gargaɗi iyayen kada su sanar da kowa, musamman jami'an makarantar, inda ba a haka ba ko kuma idan ba haka ba 'yan ƙungiyar asirin za su cutar da yaran da kuma shi karan kansa. Shimla Sufeton na 'yan sanda wato Sanjib Gandhi ya shaidawa jaridar ta Indian Express cewa dai an yi wannan kiran ne ta wato manhajar Tedme. Gandhi dai ya kara da cewa dai lokacin da su ya samu labarin cewa rahotannin ɗaliban da suka bata sun bayyana yayin da yake shirin ɗaukar su daga wato ƙauyensu na Kwankula zuwa wato Gandapur, inda daga ƙarshe dai aka samu damar cafke shi, wanda yanzu haka yana hannun hukuma yayin da ake shirin gabatar da shi a gaban kotu domin kunsar abin da ya girba da hannun shi. Anan kuma jaririn gwaggon birin da aka sakawa suna Zayid, wanda aka gano a filin jirgin sama na Istanbul akan hanyar sata zuwa Thailand daga Najeriya a shekarar 2024, na shirin komawa Najeriya ne bayan an yi jinyarsa ya kuma farfado a gidan kulawa da namun daji da ke wato Palestine na ƙasar Turkiya. Babban daraktan hukumar raya gandun daji na ƙasar Turkiya, Kadir wato Kokcin ne, shine ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na ƙasar, inda ya bayyana cewa dai an gano Zaitin ne a filin jirgin saman Istanbul wanda ke kan hanyar sa ta zuwa Thailand daga Najeriya a watan Disamba shekarar 2024 da ta gabata. Koktin ya bayyana cewa dai Zaitin ya shiga wato jan ko kuma ya shiga ran jama'a, ba wai kaɗai 'yan ƙasar Turkiya ba, har da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Inda ya ce dai ana sa ido sosai a kansa a duniya, musamman ma Majalisar Ɗinkin Duniya da Sakatariyar Yarjejeniyar Ƙasa da Ƙasa kan ƙa'idodin dabbobin daji da ke fuskantar barazana na ɓacewa a wannan lokaci. Uwar gidan shugaban ƙasar Turkiya Emine Erdogan ta buƙaci uwar gidan shugaban ƙasar Amurka Melania Trump da ta nuna irin damuwar da ta nuna wa yaran Ukraine waɗanda yaƙi ya shafa a yaƙin Gaza. A cikin wata wasiƙar da ta rubuta a ranar Juma'ar da ta gabata, uwar gidan ta Erdogan ta ambaci goyon bayan da Melania Trump ta nuna a baya, tana mai jaddada tausayi da ta nuna ga yara akalla 648 'yan ƙasar Ukraine waɗanda suka rasa rayukansu ya sakamakon wannan rikici da ke faruwa tsakanin ƙasashen guda biyu, inda ta roƙi Melania da ta mayar da hankali kan wahalhalun da ake ci gaba da fuskanta a Gaza, inda aka yi kiyasin cewa dai mutane 63,000 ciki har da yara 18,000 sun rasa rayukansu cikin shekaru guda biyu da ake fafata wannan yaƙi. Anan kuma ministan harkokin wajen Netherlands Caspar wato Veldkamp ya yi murabus daga gwamnatin riƙon ƙwarya saboda rashin ɗaukar ƙarin matakai Kan Isra'ila game da hare-haren da take ci gaba da kaiwa a Gaza. Ministan dai ya faɗawa manema labarai a ranar Juma'a cewa yana so wato a ƙara masa ko kuma a ƙara matsawa Isra'ila lamba game da yaƙin da take da zirin Gaza da kuma faɗaɗa maimai wato mamayarta a gaɓar yamma da kogin Jordan. Ya ce ya kuma ga alamun majalisar ministocin na ƙin amincewa da wannan ƙarin mataki akan zaluncin da Isra'ila ke ci gaba da yi wa wato al'ummar Gaza, wanda yake ci gaba da raba rayukan mutane. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 3 ga watan Yuli ne dai aka rushe gwamnatin ƙasar, inda aka kafa gwamnatin riƙon ƙwarya da za ta ci gaba da aiki har zuwa lokacin da za a kafa gwamnatin haɗaka. Canan ma dai daga ƙasar Turkiyan, ƙasar ta samu nasarar gwajin wani sabon nau'in jirgi mara matuƙi mai suna wato Simsek, wanda ke da tsananin tsauri. Haluk Gogun, shugaban masana'antar ƙara makamai ta ƙasar Turkiya, ya ce jirgin wanda ake harbawa kamar roka ya tashi daga ƙasa a wato karan farko, inda ya kuma ce dai za a iya amfani da shi a matsayin jirgi wajen kai hari da kuma harin hukumar baƙin wato baƙin wake. Haluk ya ƙara da cewa dai masana'antar wato tsaronsu ta ƙara samar da wani mummuniyar wato fasaha a kan wato wajen gudanar da ayyukanta na samar da tsaro. Wannan matakin dai ya zama shine na shida mai ƙarfi game da irin fasahohin da aka samar a cikin gida, wanda ke ƙara nuna yadda Turkiya ke da ƙarfi da kuma ikon tsoratar da abokanan gaba. Haluk ya kuma bayyana cewa dai suna ci gaba da tafiya tare da jajircewa wajen samar da mafita ta hanyar ƙara kewa ko kuma ƙara samar da kayayyakin tsaro na cikin gida tare da kuma bunƙasa irin waɗannan kayayyaki. Ci daga fagen wasanni kuwa, bar mu je ga Sharif Khalifa Sharifai domin jin wani da ake toyawa a wannan ɓangaren.
Idan muka fara da gasar Premier League da ake fafatawa ta nan gida Najeriya, wato gasar ajin ƙwararru mai daraja ta farko. A jiya aka buɗe wannan gasa, inda masu riƙe da kambun gasar Remo Stars suka tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rivers United. Idan muka tsallaka gasar Premier League ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham da ci 5-1 har gaban magabatanta. Idan muka tsallaka gasar La Liga kuwa, a yau ake fafata wasanni daban-daban a wannan gasa. Idan muka tsallaka gasar Bundesliga, a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig da ci 6-0. Idan muka tsallaka gasar French League One kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Angers da ci 1-0. A yau aka buɗe gasar Serie A ta ƙasar Italiya, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sassuolo za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. AS Roma za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna. Daga fagen cinikayya da hada-hadar 'yan wasanni kuwa, Manchester City na ƙara ƙaimi wajen ɗaukar ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Rodrigo, ɗan asalin ƙasar Brazil. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta dage kai da fata wajen lallai sai ta ga ta ɗauko ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Alejandro Garnacho, ɗan asalin ƙasar Argentina. Sharif Khalifa Sharifai daga fagen wasanni.
Cimadala, an gaida Sharif Khalifa Sharifai da rahotannin wasannin. Kuma da rahotannin wasannin ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kanun su da kuka ji tun da fari. Da fari da kun ji cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta sha alwashin cafkewa da kuma hukunta masu hannu a kisan masallata a ƙaramar hukumar Malumfashi ta jihar Katsina. Kun ji cewar Najeriya za ta samu sama da naira miliyan 300,000 duk shekara a fannin noman dabino. Haka kuma kun ji cewar hukumar NDLEA mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta tarayyar Najeriya ta ce ta kama wani matashi da tabar wiwi mai nauyin kilogram 9 da ta kai darajar naira miliyan 10. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar uwar gidan shugaban ƙasar Amurka, wato Turkiya Erdogan, ta buƙaci uwar gidan shugaban ƙasar Amurka da ta tausayawa yaran da ke zaune a Gaza. Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.